Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Rotonni daga jihar Neja da ke arewacin Najeriya na cewa tashin wasu abubuwa masu fashewa sun yi sanadin hallaka rayukan mutane uku tare da jikkata wasu. Adadin mutane da suka mutu sakamakon guguwar Chido da ta ratsa ƙasar Mozambique ya haura 70. Isra'ila ta zafafa kai hare-hare yankin Gaza tare da kashe Falasɗinawa. To ga labaran bi da bi. A Najeriya, wasu tagwayen abubuwa masu fashewa da suka tashi a mabambantan wurare a ƙauyen Basa da ke ƙaramin hukumar Shiroro ta jihar Neja sun yi sanadin mutuwar mutane uku tare da jikkata wasu da dama a jiya Alhamis. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya aiko mana da rahoto.
Abubuwan fashewan da ake kyautata zaton bama-bamai ne, tashinsu ya tada hankulan mutanen Basa. Muhammad Awal Bako da yake mazaunin garin ya shaida min yadda abin ya faru.
A inda abin ya faru tsakanin hanyar Gurmana ne zuwa Gwadara, mararraba ne in ka basa. Shi wanda ma ya mutu ya zo zai wuce ne gansu, sai koma da baya je ga mai yan uwa cewa a zo a taimaka a kwasho yana shi ne ya mutu take. Duk da sallar la'asar kuma nan hanya daga Basa zuwa Erena kuma can hayi, sannan kuma bai tashi da mutum uku, mutum ɗaya a take mutu. Akwai wanda aka zo ba kafa ba hannu haka kwaso su.
Wani ɗan sa kai, Malam Abdulkadir daga yankin, ya ce wannan aiki ne na 'yan Boko Haram waɗanda dama sun mamaye wasu ƙauyukan ƙananan hukumomin Shiroro da Munya.
A su ɗin ne, ba wai ake su ɗin ne ma suke kafa su ai su ne suke kafa su, ba wai ana zargi ba ne, su ne ma kuran kaɗan ba maganan wai zargi.
Da yake tabbatar da faruwar wannan lamari, shugaban ƙaramar hukumar ta Shiroro, Aqilu Isiyaku, ya bayyana min irin matakan da suka ɗauka a yanzu haka.
Ƙoƙarin da muke yi shine mutane mu su kiyaye kada su sake fita daga wannan yankin din. Sun muna kira ga gwamnatin jihar Neja da kuma federal government don su kira expert na anti-detector na bomb so da su shiga su ganin wani abin da za a iya yi a wannan don kariya da kafin mu yadda mutanen mu su fita. Kuma a tsaya mu da sanar ma don ne kai wurin da ya dace ta kai don a kawo muna ɗauke a cikin lamarin ga.
Mutum uku daga cikin waɗanda suka jikkatan 'yan gida ɗaya ne, kuma a halin yanzu sun rasa kafafunsu. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta ce an samu garokin ƙananan yara 35 sakamakon turmutsutsi da aka samu a wata makarantar jihar, yayin da wasu shida ke cikin mummunar yanayi a asibitoci daban-daban. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar jiya Alhamis, ta ce ta kuma kama mutane takwas da ke da alaka da shirya taron da ya janyo turmutsutsin na ranar Laraba, ciki har da tsohuwar mai ɗakin sarkin Oni na Ife, Naomi Ogunwusi. Tuni shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayyana alhininsa kan asarar rayuka da aka yi a turmutsutsin na birnin Ibadan, wanda gwamnatin Oyo ta ce adadin waɗanda suka mutu kawo yanzu ya kai 40. To a yayin da mabiya addinin Krista ke shirye-shiryen gudanar da bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya, a kudu maso gabashin Najeriya al'ummar yankin da ke zaune a ƙasashen waje da wasu da ke wasu jihohi a Najeriya na fargabar komawa gida saboda rashin tsaro da kuma tsadar sufuri, duk da cewa 'yan aware da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra sun yi kira da su kawo wato su koma gida wajen gudanar da bukukuwan. Daga Kalaba, wakilinmu Murtala Adamu ya aiko mana da rahoto.
Kirsimeti ɗaya ne daga cikin lokutan da ke haɗa abokai da iyalai gami da waɗanda aka daɗe ba haɗu ba. Sai dai mafi yawancin 'yan kudu maso gabashin Najeriya da ke gudanar da harkokinsu a wajen jihohin na cike da fargabar rashin tsaro da kuma tsadar sufuri ya sa ba za su iya tafiya gudanar da bukukuwan ba. Ga abin da wani ɗan yankin da ya shirya tafiya amma tsadar sufurin ta sa ya fasa ke cewa.
Mutane a kullum sai kuka ake na tsadar rayuwa. Gashi ba hanyoyin samun kuɗi kamar a can baya, musamman mu masu dogara da albashin da bai wuce 50,000 ba. Ya kake tsammanin masu irin wannan albashi za su yi tafiya?
A haujin sufuri, Ebere Chinedu direba ne kuma ya koka ta yadda ba sa samun fasinjoji.
Rayuwa a halin yanzu a ƙasar nan akwai wahala saboda mutane ba su da kuɗi a hannu. Ba a samun matafiya, ga man fetur farashinsa ya ƙaru sosai. Duba ka gani motar nan ba kowa a cikinta, jira muke mu samu fasinjoji.
Baya ga tsadar sufuri, rashin tsaro na cikin abin da ya asasa hana 'yan yankin zuwa gudanar da bukukuwan Kirsimeti a yankin. Grace Michael tana mai cewa.
Ba ni da kuɗin da zan yi tafiya saboda matsalar tsaro da kuma tsadar kuɗin sufuri. Yanzu daga nan zuwa yankin kudu maso gabashin ƙasar 50,000 ne. Saboda haka wannan karan ba za mu iya yin tafiya ba.
Ya zama al'ada ga kabilar Ibo da ke zaune a ƙasashen waje ko wajen jihohinsu da su koma gida duk lokacin bukukuwan Kirsimeti don yin biki tare da 'yan uwa da abokan arziki.
Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To gwamnatin Chadi ta baiwa Faransa wa'adin nan da ranar 31 ga watan Janairu ta tabbata ta janye sojojinta da ke ƙasar sakamakon kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashen biyu da N'Djamena ta sanar makonni 2 da suka gabata. Sai dai Faransa ta ce tana tattaunawa domin ganin an tsawaita wa'adin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Adadin mutane da guguwar Chido ta kashe a Mozambique ya karu zuwa sama da 70 yayin da ɗaruruwa suka jikkata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da ranar hutu a ƙasar domin jimamin barnar da guguwar Chido ɗin ta yi a yankin Mayotte. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Sabbin alkalma da hukumar kula da annoba ta Mozambique ta fitar a ranar Laraba sun tabbatar da cewa guguwar Chido mai ƙarfin gaske ta kashe aƙalla mutum 70. Wannan bala'in guguwa ya sanya mutane afkawa cikin garari a arewacin Mozambique, kamar yadda ya jefa yankin Mayotte, sai dai masu ayyukan ceto na da shakku kan alkalman. Hukumomi a Maputo sun ce mahaukaciyar guguwar ta shafi sama da mutum 180,000. Shugaban Mozambique mai barin gado Filipe Helpe ya ce tuni suka aika da kayan agaji zuwa yankunan arewacin ƙasar da guguwar ta yi wa mummunar barna, kamar yankin Nampula da Niassa da Cabo Delgado. A ziyarar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai yankin Mayotte, ya sanar da ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar hutu domin jimamin barnar da guguwar ta haddasa. Firaministan Faransa Francois Bayrou ya ce guguwar ta Chido ita ce annoba mafi muni da Faransa ta fuskanta a dubban shekaru da suka gabata. Mutane 31 ne suka mutu a yankin na Mayotte, sai dai ana fargabar adadin ka iya karuwa.
Shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya kori shugaban rundunar sojin ƙasar Janar Christian Shangosha tare da maye gurbin nan take sakamakon rashin taɓuka abin a zo a gani a yaƙin da ake gwabzawa da mayaƙan 'yan Ventura a gabashin ƙasar. To Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare yankunan arewaci da tsakiyar Gaza da ya hallaka mutane 25 a yammacin jiya Alhamis, da kaso mai yawa na ƙananan yara. Hare-hare da ke zuwa a daidai lokacin da hukumar kare hakkin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke zargin ƙasar da kisan ƙare dangi bayan hana damar isar da tsabtataccen ruwan sha ga miliyoyin mutane da ta gayyara. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Harin farko da Isra'ilan ta kai Jabaliya a arewacin Gaza ya halaka mutane 16, ciki har da iyalan gida guda mutum 10, yayin da hari na biyu a Daraj na tsakiyar Gaza ya halaka mutane huɗu, sai kuma harin na daban a Magazi da ya halaka mutum guda. Bayanai sun ce alkalman waɗanda harin ya halaka ka iya karuwa a yau Juma'a, lura da yadda ake da tarin waɗanda suka jikkata sai kuma waɗanda suka yi batan dabo, galibi waɗanda gine-gine ya rufe. Bugu da ƙari, Isra'ilan ta yi umarnin gaggauta kwashe mutanen da ke samun matsuguni a sansanin Bureij. Zuwa yanzu dai Falasɗina 45,000 Isra'ilan ta kashe baya ga jikata wasu 700,000, galibinsu sun rasa wasu sassa na jikinsu.
An gaida Azima Bashir Aminu. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya haƙura da wasu tsauraran matakai ko sharruɗa kan yaƙin Ukraine idan har ya gamsu da tayin kawo ƙarshen yaƙi da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump zai gabatar. Kalaman na Putin na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya nanata cewa zai gaggauta kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da zarar ya kama aiki, ko da yake bai bayyana irin matakai da zai ɗauka ba. Dubban 'yan ƙasar Siriya ne suka fantsama kan tituna a arewa maso gabashin ƙasar jiya Alhamis domin nuna goyon bayansu ga dakarun da Amurka ke marawa baya ƙarƙashin jagorancin Kurdawa da suka shafe makonni suna fafatawa da mayaka da ke samun goyon bayan Turkiya. Majiyar ma'aikatar tsaron Turkiya ta ce Ankara za ta ci gaba da shirye-shiryen matakan soji har sai an ƙwace wato kwance ɗamarar mayaƙan na Kurdawa. Masu zanga-zangar a Qamishli a karon farko tun da wato sun ɗaga tuta mai tauraro uku da sabbin hukumomin Siriya ɗin suka gabatar alama a matsayin borin adawa da mulkin Assad da ya fara tun a shekarar 2011. To kamar dai yadda aka saba kowace ranar Juma'a mukan tattauna da jaridar Aminiya da ke fitowa a wannan rana, kuma yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Nura Ado Suleiman ya tattauna da editan wannan jarida Sagir Kano Sale domin jin manyan labarai da ke ƙunshi cikin wannan jarida, ga tattaunawarsu.
To waɗanne labarai jaridar Aminiya ta kunsa a wannan makon?
To a jaridar tamu muna ɗauke da labarai da dama, to amma babban labarin mu shine wato rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar cewa an kashe 'yan Najeriya 614,937, an biya kuɗin fansa tiriliyan 2 da biliyan 2 a shekara guda. To a wannan rahoto namu mun yi wato mun bi diddigi yadda abin ya kasance da musamman yadda ya shafi yankin arewacin Najeriya da kuma yankunan karkara da ma birane. Akwai bayanin yadda matsalar kwacen waya ta shafi wannan yanki na arewa da ma Najeriya, inda aka ƙwace wa mutane ko sace musu ko fashi sun wato wayoyi miliyan 25.
Adadin da yawa.
Adadin da yawa. To sai kuma wato kwacen motoci ko fashi ko sata motoci miliyan 1.600 a cikin shekara guda.
Bar magana.
To bacin nan akwai labari kan matsalar da ake fama da ita a Najeriya ta ƙarancin takardun kuɗi. Muna da labari da taken ƙarancin takardun kuɗi ya jefa 'yan Najeriya cikin tasku. To sai kuma labari na wannan yanayi na hunturu da aka shiga. A wato wurare biyu da aka fi sani sun shahara da sanyi a Najeriya babu kamar Jos da kuma Huntuwa. To sai Jos ta kasance cibiya ta hada-hadar kayan sanyi. To kuma a wannan lokaci lokacin kakar kayan sanyi ne. To amma kuma muna da labari kan yadda a tsadar kayan sanyi ta addabi mazauna garin Jos kuma. To sai sauran labarai dai kuma daga ɓangaren ƙasashen waje, labaran duniya kenan da kuma wasanni, sai labaran al'ajabi da dai sauransu.
Eh, kamar daga su ɓangaren a mataki na duniya akwai guda ɗaya da za a iya lasa mana shi?
Kamar mako guda kenan za mu ce aka yi abin da za a ce ba a yi zato ba, ƙasar Siriya aka yi bazata. Kwatsam ranar Lahadi aka ji an kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad.
Al-Assad.
Akan haka muka dubi yanayin yadda shugabannin ƙasashen Larabawa da suka jima da ake ganin a baya ba a iya ɗaga musu yatsa, yadda ƙarshen su ya kasance.
To ɓangaren al'ajabi fa?
Al'ajabi muna da labarai da dama, amma wani wanda zai ɗau hankali shine wata mata da ta yanke shawara ta koma cin abincin alade. Ita kuma abin da ta koma kenan. To ko
Lallai wannan ikon Allah na kwance a faɗi.